Almajirai 14 sun kamu da COVID-19 a jihar Kaduna. Wani basarake ya rasu a jihar Zamfara. Coronavirus ta kashe ɗan majalisar dokokin jihar Nasarawa. Mataimakin gwamna Zulum ya ce har yanzu mutane ba su yarda cewa akwai coronavirus ba. Yau Litinin 4 ga watan 5 shekara ta 2020, waɗannan da ma wasansu za ku saurara a cikin shirin Duniyar Labarai. Da safiyar ranar Lahadi ne jaridar Legit ta wallafa labarin mutuwar sarkin masarautar Ƙauren Namoda a jihar Zamfara, Alhaji Muhammad Ahmad Aisha. Sarkin ya rasu ne da safiyar ranar Lahadi 3 ga watan Mayun shekarar 2020 bayan fama da gajeriyar rashin lafiya, kamar yadda wani na kusa da fadar sarkin ya tabbatar wa BBC. Ya rasu yana da shekaru 71 a duniya, ya kuma bar mata uku da 'ya'ya da dama. Jaridar ta ce ana zargin cewa cutar COVID-19 ce ta yi sanadin mutuwarsa. Zafon ta ce sakataren yada labarai na kwamitin yaƙi da cutar COVID-19 a jihar Zamfara, Mustapha Jafaru, ya ce basaraken yana killace kai ne a asibitin ƙwararru da ke garin Gusau, babban birnin jiha. Jafaru ya bayyana cewa an ɗauki jininsa tare da aika shi zuwa ɗakin gwaji na Abuja, amma har ya zuwa wannan lokaci dai ana dakon fitowar sakamakon gwajin. A wani labarin kuma, tun bayan barkewar annobar cutar COVID-19 a jihar Kano, gwamnatin jihar ta yanke shawarar mayar da almajirai zuwa jihohinsu na asali. Jihohin Bauchi, Katsina, Jigawa da Kaduna na daga cikin jihohin da gwamnatin Kano ta mayar wa almajirai masu yawa. An samu ƙwayar cutar COVID-19 a jikin wasu almajirai 14 da gwamnatin Kano ta mayar jihar Kaduna sakamakon barkewar annobar COVID-19. Kwamishinan lafiya ta jihar Kaduna, Dr. Amina Muhammad Baloni, ita ce ta sanar da haka a yammacin ranar Asabar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da naɗin Mr. Sunday Thomas a matsayin kwamishina sannan kuma babban mai zartarwa a hukumar inshora ta ƙasa NAICOM. Mr. Thomas dai ya maye gurbin Malam Muhammadu Kari, wanda aka nada a matsayin mukaddashin shugaban NAICOM a shekarar 2019. Buhari ya fara nada Mr. Thomas a matsayin mataimakin shugaban hukumar NAICOM mai kula da ayyukan cikin gida a watan Afrilu na shekarar 2017. Yana da gogewar aiki ta fiye da shekaru 30 a harkokin da suka shafi inshora. Rahoto ya kawo cewa cutar coronavirus ce ta kashe ɗan majalisar jihar Nasarawa Adamu Suleiman. Ɗan majalisar ne majinyaci na farko da ya rasu sakamakon annobar ta COVID-19 a jihar Nasarawa tun bayan da aka gano cutar ta shiga jihar. Gwamna Sule ya sanar da cewa Suleiman ya rasu tun kafin sakamakon gwajin sa ya fito. Suleiman ne kuma majinyaci na farko da ya rasu a sakamakon annobar COVID-19 a jihar Nasarawa tun bayan da aka gano cutar ta shiga. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya sanar da mutuwan dan majalisa a yayin da yake jawabi ga manema labarai a garin Lafiya, babban birnin jihar. Kuna sauraron shirin Duniyar Labaru wanda yake zo muku daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Kafin shirin ya ci gaba, za mu karɓi wannan sako.
Albishir na zo na gaya maka, malam.
Tun jiya ma na samu wannan labarin ai.
To malam, faɗin ji ko labarin namu ya zama ɗaya.
Labarin dai kenan, an buɗe mujallar Adabi ne domin ta zamo kafar da ke a matakin farko wajen samar da ingantattun labarai da kuma rahotannin da suka danganci adabi a dunkule, musamman kan al'amuran da suka jibanci masana'antun shirya fina-finai, mawaka da kuma marubuta littattafan da ke nan zaune a gida Najeriya da ma ƙasashen waje. Ba iya rahotanni da labarai kaɗai mujallar Adabi ta tsaya ba. Akwai sashen gabatar da rubutattun waƙoƙi, gajerun labaru, kwalliya da girke-girke domin kumata, da kuma shafukan dausayin masoya da na nishaɗi, sharhin fina-finai, sharhin waƙoƙi, sharhin littattafai daga fasihan manazarta da ma wasu abubuwan da za ku iya samu a cikin zananniyar mujallar Adabi a matsayin kundin PDF wato e-magazine, ko kuma shafin sunan yanar gizo da ke www.mujallaradabi.com. Taken mu dai shine mujallar Adabi, madubin al'umma. Mu garzaya mujallar Adabi
don jin halin da duniya take ciki.
To madalla, mataimakin gwamnan jihar Borno Umar Kadafur ya bayyana cewa wasu daga cikin jama'ar jihar ba su yadda cewa da wanzuwar cutar coronavirus ba. Kamar yadda jaridar The Cable ta ruwaito, Kadafur, wanda shine shugaban kwamitin yaƙi da cutar coronavirus a jihar Borno, ya kwatanta annobar da Boko Haram. Ya ce yadda take kutsawa cikin jama'a na daidai da yadda mayaƙan ta'addancin Boko Haram ke shiga sassan ƙasar nan. Ya ce duk da yadda take shiga wurare, wasu jama'a suna take dokar nisanta juna ta yadda suke zuwa jana'iza da kuma sallar jam'i.
To da wannan kuma muka kawo ƙarshen shirin Duniyar Labarai na yau, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kafin na madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman ma Zainab Suleiman daga jihar Kano Daban Najeriya da ta shirye shirin. Suna na Isa Sani Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi. Assalamu alaikum.